ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yanwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan sallama ta addinin Musulunci, aini muna mana marhabin da saduwa a wannan tasha mai albarka ta Alwisal, wanda take watso shirye-shirye domin faɗakar da al'ummar musulmi abin da zai kyautata rayuwarsu a duniya da lahira. Na ƙare mana marhabin karo na biyu a saduwa da ku a wannan fili aini mai albarka. Yanda aini waton muna bayani akan kyautata mu'amala tsakaninmu da Ubangijinmu, inda muna magana akan abin da ya shafi yin gaskiya aini a cikin al'amura baki ɗaya. Aini waton inda muke karanta hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam aini wato yake bayani akan abin da ya shafi gaskiya da kuma ƙarya, wanda mun karanta gefe ɗaya, aini muna kan na biyu, lokaci ya cika, to za mu ɗora a cikin aini inda muka tsaya. Sai dai don fa'ida za mu dawo daga farkon hadisin, kamar yadda aini waton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce: inna sidika, haƙiƙa gaskiya, yahdi ilal bir, tana shiryarwa zuwa ga aiki na alkhairi, wa innal birra, haƙiƙa aikin alkhairi aini waton nabin Allah, yahdi ilal janna, ina shiryarwa zuwa ga aljanna, wa inna rajula la yasdiq, haƙiƙa mutum ya kayi gaskiya, hatta yuktabu inda Allahi siddiqa, har sai an rubuta shi a wajen Allah mai gaskiya. To wannan shine janibin da muka aini watan kuwana. Sai ci gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa innal kadba, haƙiƙa kuma ƙarya, yahdi ilal fujur, yana shiryarwa zuwa ga fajirci, ma'ana aikin butulcewa Allah da kangarewa Allah. Wa innal fujura, haƙiƙa kuma aini waton fajirci, yahdi ilal nar, yana shiryarwa zuwa ga aini wuta. Wa innar rajula, haƙiƙa mutum, la yakdhib, yakayi ƙarya, hatta aini yuktabu inda Allahi kadhaba, har sai an rubuta shi a wajen Allah maƙaryaci. Ma'ana ainihi waton kishiyar gaskiya ita ce ƙarya. Ƙarya ba abu ne wanda Allah maɗaukin sarki ke son shi ba, ba abu ne wanda yake aini marhabin da shi ba. Don haka daga cikin kyautata aini waton alaƙa tsakaninmu da Ubangijinmu shine mu nisanci aini ƙarya, domin ba aiki ne wanda yake aini na gaskiya ba, aiki ne wanda yake ya saba wa Allah subhanahu wata'ala. Da haka manzo Allah ya ce haƙiƙa yin ƙarya yaka shiryar zuwa ga fajirci. Ma'ana mutum idan ya zamanto ya yi ƙarya, to ƙarshen ƙaryan nan abun da zai yi zai zamanto cewar ko dai ya cuci kansa ko kuma aini ya cuci wani. Domin in ka bayar da labari na ƙarya har aka gaskata ka, ka ɗora wani kenan akan abin da yake aini ba daidai ba. In don kuma i zamanto kai ƙaryar kai domin kanka, ka cutar da kanka kenan. Don haka manzo Allah ya ce to haƙiƙa aini fajirci yaka shiryar zuwa ga ainihin watan wuta. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce haƙiƙa mutum yaka yi ƙarya ainihi waton har sai an rubuta shi a wajen Allah maƙaryaci. Ma'ana aini wani wurin ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce haƙiƙa mutum ya kayi ƙarya, kuma idan ka kirda don ainihi ƙarya ɗin, ma'ana ya yi ta ƙoƙarin yin ƙarya har sai an rubuta shi a wajen Allah ainihi maƙaryaci, ma'ana har sai ya zamanto tatacce gogaggen ainihi watan maƙaryaci. Don haka kamar yadda gaskiya idan kana ta training ɗin kanka kullum ƙoƙarin ka faɗi gaskiya, ka tsaya kuma akan gaskiya, to sai ka ga gaskiya ta zame maka jiki, kuma ba ma wani wahalar da kake sha wajen faɗatta. Madadin yacce Bahaushe yake cewa wai idan za ka faɗi gaskiya ka hau doke in garma, ka riƙe linzamin, sannan da ka faɗi aini ka shirga a guje. To sai ya zamanto ba abin da ya dame ka, sai ka faɗi gaskiya ɗin kana zaune ko kana shingiɗe, ba ma wani motsi da za ka yi, tun da kai ba ka wani jin ɗarka san abin da ka faɗi gaskiya ne, ya zame ma jiki. To haka kuma ƙarya idan mutum ya zamanto yana yi. Don haka kenan ana gwada mana mu nisanci ƙarya, mu nisanci ƙarya a cikin addini. Kada abin da ba addini ba ne a zo a yi ƙarya a ce addini ne.
Wannan shi ya fi muni. Shi ta Allah ce faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Wane ne faman azlam, waye fi zalunci, mimman iftara ala Allah kadhiba, fiye da wanda zai kaga ƙarya i jingina ta zuwa ga Allah. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku kaji ƙarya ku jingina gare ni, dan yi min ƙarya ya saba da yi wa wani da ba ni ba ƙarya. Don duk abin da ka zo ka jingina aini zuwa ga Allah, aini wato na ƙarya, ka ce addini ne. Haka idan ka jingina zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka jingina wa Allah kenan, ka kuma ce addini ne. Don haka shi yasa aini wato a kiyayi hakaito da kawo hadisai waɗanda an san ƙarar ƙarya ne, domin ainihin kawai a burge, a ce manzon Allah ne ya faɗa, ko domin kawai a ji daɗi, ko don biyan buƙata. In wannan kuskure ne. Shi yasa malaman hadisi suke cewa ainihi watan cikin hadisan ainihi ingantattu akwai wadgatuwa ga barin ainihi waɗanda ba su inganta ba. Ma'ana ingantattun hadisai duk abin da kake nema akwai a cikinsu, da aka ba sai ka faɗa wani layi daban ba. Don aka tumu nisanci ƙarya. Idan mutum yana ƙarya, babu abin da zai tafi face zuwa ga fajirci, ma'ana zuwa ga kangarewa Allah. Ƙarya tana jawo kangarewa Allah, ko mutum ba zai gushe ba yana ainihin ƙarya har sai Allah ya rubuta shi a wajensa mai makaryaci. Shine duk abin da mutum zai yi sai ya faɗi ƙarya. Za ga inda ka san wasu yadda suke jin daɗin faɗar gaskiya, za ka yi mamaki. Wani za ka ga su kuma abin da suke jin daɗi kawai su yi ƙarya, ko menene a yi ƙarya. Wannan ƙalubale ne ga zuwa ga ainihi waton al'ummarmu, musamman waɗanda suke da buƙatar jan mutane a jikinsu su tara mutane. Mutanen da suke ƙoƙarin tara mutane sun kasu gida-gida. Akwai ainihi masu son tara jama'a don harkar siyasa, don shugabanci, don zaɓe. Wannan ya yiwu na gwamnati ne, ya yiwu a makaranta ne ake zaɓen, ya yiwu a cikin wani union ne ake zaɓe. Ya zamanto a dinka tunani cewa ai sai an propaganda da ƙarya, a dinka faɗa ƙarya. To wannan ƙaryar ba za ta shiryar da ba sai zuwa ga abin da yake ɗanyen aiki, sai mummuna aiki. Daga inda kai wa mutane ƙarya, ba za ka iya cika alkawarin da kai musu ba, kuma wasu al'amari sun riga sun shigo kenan na fajirci, na hanyar zamanto kana saba wa Allah, domin kullun ƙaryar za ka yi. Haka idan ya zamanto cewar koda a cikin tafiya ce aini ta al'umma da sunan addini, in ya zamanto ƙarya ita ce a bacce mutum zai yi madadin aini waton gaskiya dan jama'ar su taru, ya ce bari ya faɗi hadisan ƙarya, bari ya kayi kayoyin ƙarya, bari ya gaya mutane ƙarya dan a saurare shi a ji shi. Wannan duk gabaki ɗaya shi ma ba abin da zai kai ka sai zuwa ga fajirci, ma'ana sai zuwa ga rusa al'ummar, ba taimakon su aini zai zamanto kayi ba. Haka ballantana waɗanda suke neman mukami da mulki, ya zamanto cewa ƙarya kake tun a lokacin da kake ƙoƙarin neman zaɓe, kana ta gaya mutane ƙarya na abin da ba zai yiwu ba sanda baka da mulki. To sanda kuma kake da mulki, lokacin zaka zama tataccen makaryaci, kai ta rafka ƙarya, wanda wannan ainihi waton haɗari ne ainihi mai girman gaske ga al'umma. Ya zamanto wanda yake son tattara su, ya zama ka jawo su, ka jagorance su a addini, ko ka jagorance su a siyasa, ko ka jagorance su ainihi waton al'amari wanda yake ainihi waton na rayuwa, ko da a makaranta ce, a ce ƙungiya ta makaranta ce ta ɗalibai, a ce da ƙarya kake son ka yi kamfen ka jagorance su, wannan kuskure ne mai girman gaske. Mafi takaici a cikin irin waɗannan al'amuran namu a yanzu, ya zamanto cewa kafirai su ne ba sa son su yi ƙarya, musulmi mu ne gwanaye a ƙarya. Wannan kuskure ne aini watan mai girman gaske, cewa su kafirai so suke yi su ga sun faɗi gaskiya don mutunci, amma kuma ainihi watan mu musulmi so muke mu kuma ainihi watan mu faɗi ainihin waton ƙarya kawai domin ainihi biyan buƙata. Wannan kuskure ne. Ya kamata ya zamanto cewar mu musulmi mu ne za mu tsaya akan ainihin waton gaskiya. Dubi Abu Sufyan, ainihi waton Allah yarda da shi, tun kafin ya musulunta, wanda shi ne shugaba na mutanen al'ummar Makka, wanda a ƙarƙashinsa a lokacin ake yaƙi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ainihi wato gaba ɗaya ike ba da labari wani lokaci cewar ya yi tafiya, sun je Sham domin kasuwancinsu, ma'ana sun je ƙasar Siriya don kasuwanci. Sannan ainihi waton Ana ainihin waton bugawa tsakanin shi da manzala sallallahu alaihi bai musulunta ba. Yace sai ainihin waton ya zamanto sarkin Rum sai ya kirawo su, yace su zo da shi da kuma sahabban manzala sallallahu alaihi wasallam, ainihin waton wanda suke nan. Aka kira su, bayan sun zo sai yake tambaya, yace da su, wa ya fi kusanci da ainihi watan wannan mutumin da yake cewa shi ɗan aiken Allah ne, annabin Allah ne, cikin kuwa ya fi kusanci? Sai Abu Sufyan ce, ni kam ta fuskan nasaba na fi kusanci da shi, duk wanda yake nan wurin babu wanda aka haɗa a kakanni aini da shi sai ni ɗin nan. Sai ce, to zo nan ainihi, kai kuma kai ne wace? Ni ne jagoran ko mutane. Ce to su tsaya su kuma a bayanka. Don haka ainihi watan sai yake cewa zan tambayi wannan mutumin, in yi min ƙarya ku ƙaryata shi aini watan. Da aka aini watan Abu Sufyan ice ana tambaya ta, ice da ba dan kunya ba, kada a ce ni maƙaryaci ne na taɓa ƙarya, to da lalle wallahi sai ne ƙarya domin in ɓata abokin ainihi rigima na. Amma duk da haka sai da manzala sai ya zamanto Hirkal yana tambaya ta kan siffofin manzala sallallahu alaihi da nasabarsa da abokanansa da yanda kowa da komai yake, aini ce ba abin da nake faɗa sai gaskiya. Dan me? Dan tsoron kunya. Saboda kunya bai musulunta ba a lokacin, a kuma jahiliyar baya. A ce kuma yanzu mu musulmi mu ne aini kututun ƙarya, mu ne ainihi waton waɗanda za mu zamanto duk abin da za a zo a faɗi, har ma so ake ai lakabi da cewar ai ita tsarin siyasa ƙarya ce. Wannan kuskure ne mai girma. Siyasa tsarin ta ba ƙarya ba ne, siyasa tsarin ta gaskiya ce in an ɗauke ta musulunci, domin abin da ake nufi da ainihi waton siyasa shine jagoranci. Jagoranci ko gaskiya ne, babu abin da iya yadda da jagoranci irin addinin musulunci, domin addini ne na jagoranci. Mafi girman ibadar da za mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wacce take haɗa jiki da kuma zuciya gaba ɗaya a tattara wuri ɗaya, wacce kuma aka farlanta mana dole sai mun yi ta so biyar a cikin dukkanin ainihi waton yini da dare, ita ce sallah. Wannan sallar ita karan kanta aini ba a yadda mu yi ta ba jagoranci ba. Ce aka yi in mu bi ne ɗaya ya jagoranci ɗaya, ya zamanto cewar mun yi daga nan har izuwa ko mu miliyan nawa ne. Ka duba duk girban yanzu harami a ainihi Makka, ko kuma ainihi waton masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin Annabi, duk girmansa ba a sa limamai biyu, ɗaya za a sa ya jagoranci mutane miliyoyi, don so ake ya zamanto an samu shugaba da zai jagoranta. In ya ce Allahu akbar, su ce Allahu akbar. In ya ce ainihi waton sami Allahu liman hamida, su faɗi wannan. In kuma sun saba, wanda ya saba duk ya saba Allah. Sai da aka ainihi waton gaba ɗaya wanda liman ya je ya tafi sujuda, shi kuma ya ki tafiya ko ya ɗago ki ɗagowa, ainihi ko makwarkwadarsa tana hannun Iblis ne yana wasa da ita, shi yasa yake yin wannan. To yaya za a wayi gari mu da muke da wannan mu kasa gano me ake nufi da harkar siyasa? Sai dai in siyasa irin ta ballagazanci, irin ta abubuwa ne, wannan wani abu ne daban. Amma dai duk yacce ka zo kai musulmi, kullum abin da muke faɗi, musulmi yana cikin musulunci ne gaba ɗaya tsindum a kowane yanayi, a kowane hali ke ciki, ko ina ya shiga to a matsayin musulmi ke tsayawa. Bai kamata ya tsaya a wani matsayi daban ya bar musulunci ba. Shi ko musulunci kira ike zuwa ga gaskiya da adalci. Da haka wanda duk suka samu kansu a cikin harka ta siyasa ko ta jagoranci kowane iri ne, to ya kamata su tsaya akan gaskiya. Bai kamata zama makaryata ba, bai kamata su mayar da jagoranci a ɗauke shi ƙarya ba, ya zama jagora ma in za ma a faɗa a ce me ya ce rabu da su kawai makaryata ne, abin da suke faɗi ba shi suke yi ba. Wannan ba ƙaramin zub da mutunci ne na musulunci ba, ba ƙaramin zub da mutuncin musulmi ba ne. Ya zamanto mu muna tunanin jagorancin mu kawai ƙarya ce a ciki. Ƙarya ba ta jagoranci, gaskiya ita ce take jagoranci, kuma shine Allah maɗaukin sarki zai taimaka maka idan ya zamanto cewar ka tsaya akan ainihin waton gaskiya. Amma idan ko mutum ya tsaya akan ƙarya, To baya neman taimakon Allah aini kenan. Da haka shi sa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kuma nuna mana cewar wannan mu tsaya akan gaskiya, duk alherin duniya da lahira za mu same shi. In mun kuma hau kan ƙarya, to za mu faɗa dukkan aini wani rami. Saboda haka kenan da kasuwancinmu da ayyukanmu da sana'o'inmu duk gaba ɗaya mu tsaya akan ainihin waton gaskiya, kada i zamanto ainihin mun faɗa ƙarya. Ya kayi wani lokacin ka riski wani abin ya zo i zame maka ainihin watan ka rasa ina za ka yi nan ko can, ko ka rasa baka san gaskiyar abin ba. Wannan duk an ba mu fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu da ma yuribuka ila ma la yuribu, duk abin da yake sa maka shakku ba shi ka tafi akan abin da babu shakku. Domin me? Fa inna sidika tumanina, domin aini wato ita gaskiya nutsuwa ce, wal kadhibu raiba, ita ko ƙarya ko kwanto ce. Shi yasa aini waton idan mutum ya gina ƙarya dan ya kare wani matsayi ko dan ya kare wani abu, in yi ƙarya ɗaya to sai ya yi 100 yana ƙoƙarin tokara wannan ɗaya ɗin, kuma sai sun rushe gaba ɗaya, ba za su tokaru ba, babu yanda za su yi su faɗi. Don haka dukkan tsanani da dukkan wahala, dukkan abin da ya bujuro maka, yi ƙoƙari ka tsaya akan gaskiya, Allah zai sa maka mufta aini a cikin wannan aini waton gaskiyar taka, ba sai ka yi ƙarya ba ainihi waton sannan za ka kai zuwa ga aini waton samun abin da kake so ka cimma nasara. Akwai kayan da aka kawo ta cewa Hajjaj bin Yusuf, wanda kowa ya san Hajjaj bin Yusuf yanda yake da tsanani, yanda yake da ainihi watan saurin ya gama da mutum gaba ɗaya ma ba ɗauri ko wani abu ba. Ake cewa wata rana ya yi huɗuba mai tsawo, ya tsawaita huɗuba, sai wani cikin waɗanda suka halarci ainihi watan masallacin ranar Juma'a sai ya tashi yake cewa assala, a je yi sallah, fa innal waqta la yantazir, wani lokaci ba zai jira ka ba aini watan, wal rabbu la ya'zur, kuma Ubangiji ba zai maka uzuri da wannan abin da ke ba. Da haka yana jin wannan ana idar da sallah sai ce a kama mutumin a ɗaure shi, sai a kama mutumin aka tsare, ana jiran me hukuncin da za a yi mar. Sai mutanen ainihi ma'ana dangin wannan mutum da aka tsare suka zo suka samu Hajjaji bin Yusuf suka ce ai mutumin nan da ka tsare shi ka je abin nan mahaukaci ne, ba ya da hankali, sai da aka ma'ana domin su fitar da shi. Sai Hajjaji ya ce to shi kenan in dai ya tabbata mahaukaci ne din ba wani komai a sake shi. Don haka ai sai ce a je a zo da mutumin. Aka zo da mutumin, ana zuwa da shi sai ce an ce kai mahaukaci ne, me zaka ce? Sai ce a'a, ni Allah ba zai mun ni'ima ba in wulakantar da ni'imar, ni na san hankali ni'imar Allah ce mai girman gaske da ya mun, don haka ni kam ba mahaukaci ba ne, ni da hankali na, don haka ai ni watan ba yanda za a yi Allah ya ban ni'ima ni kuma in sunce wa kaina wannan ni'imar in ce ba ita ba ce. Da haka Hajjaji ce da gaske ne kai mai hankali? Ce gaskiya ne, ni mai hankali ne. To wannan gaskiyar taka ta kuɓutar da kai, don haka gara mu ƙyale ka. Don haka sai ya zama aka sallame shi. Ka gaskiyar ya fada wani hali matsananci, amma ya tsaya gaskiya kuma gaskiyar ta kuɓutar da shi. Don haka mata ya zamanto cewar ainihi watan mu tsaya akan gaskiya, musamman aini wanda aka ce duk mai kira zuwa ga Allah ne ko mai sanya jagoranci jama'a ko ya tara jama'a karkashinsa ne, kai ya zama makaryaci, ya tsaya akan gaskiya. Kai hulɗa ma da mutumin da kaga alamar tataccen makaryaci ne ko ainihi makaryaci sama-sama ne. Akwai abubuwan da ya zamanto malamai suna ganin dole a yi taka tsantsan da su. Hatta malami in ya zama yana ainihin gwada ƙarya, to wasu malaman ma ba sa saurara ce za a saurare shi aini waton, kamar yadda aka rawaito cewa Imamul Bukhari ya fita neman hadisi, saboda aka ya je wajen wani bawan Allah sai ya ga wannan aini mutum aini tagu dokinsa ya gudu. Da ya ga dokinsa ya gudu sai ke ƙoƙari aini ya da dokin, sai ya zo ya ɗaga bargonsa ya kamar yadda yake ba wa aini dokin aini waton abinci, yana nuna masa aini ya zo ya karɓa. Sai da aka hadde dokin ya zo sai ya danki kayansa ya kama. Sai Imam Bukhari ke tambaya sai ce tare da kai akwai alkaman ne da na ga kana kiransa? Sai ce a na yi haka ne dan in kama. Sai ce a to ba zan zo, ba zan iya karɓar hadisi a wurin ka, mutumin da kake ƙarya ga dabba dan ka cimma buƙatar ka, to ina ga dan adam, mu ma kar ka je kai mana wata ƙaryar da zai zamanto wani abu. Don haka aini waton ba zan iya karɓar hadisi a wurin ka ba. To ga wannan ainihi waton yana gwaji zuwa ga cewar Ƙimar malamantaka ba ta da buƙata ko jagoranci, don malamantaka jagoranci ne, ba ta da buƙatar ƙarya. Dole ne ya zamanto cewar malamai su kiyaye ainihi waton shugabanni su kiyaye ainihi ƙarya, cewa ƙarya babu abin da take face zub da mutunci, kuma gaskiya ita ce abin da yake tsaye da mutunci, kuma ita ce abin da ya kamata ya zamanto mutane su tsaya a kanta domin ainihin watan a samu tsira. Amma ƙarya wacce zai zamanto cewar ana yi mun ɗauke ta kamar wasa ce, mi wa 'ya'yanmu ƙarya, mutane su yi wa ainihi watan makwabta ƙarya, mutane su yi wa yaransu ƙarya, ya zamanto cewar kullum muna barin gaskiya, wannan kuskure ne. Kamata ya zamanto mu tsaya akan gaskiya, mu faɗi gaskiya, mu kiyaye gaskiya, shine abin da zai zamanto cewar ya taimaki ainihin watan rayuwarmu. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin gaskiya da kirdadar gaskiya da kuma ainihi waton tsayawa akan gaskiya. Muna roƙon Allah ya rubuta mu ainihin waton a cikin masu gaskiya, ya tsare mu daga kasancewa cikin ainihi waton makaryata. Abu wanda yake na gaba shine ainihi waton abun da ya shafi kyautata mu'amala tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala, shine ainihi waton almuraqaba. Mu dinka kulawa da cewar Allah fa ina ganin mu duk a inda muke, dukkanin abun da muke yi aini akan ganin Allah da saninsa da iliminsa muke yi. Wannan zai sanya mu kyautata ainihi waton aiki. Ko da zuwa aka yi ainihi waton aka ce gashi kana wani aiki amma mai aikin yana kula da kai, za ka kyautata. Don haka shine abin da ake nufi da ainihi muraƙaba, shine mutum ya dawwama a cikin sanin cewar aini Allah yana kallonsa, yana tsinkayarsa a fili ike ko a ɓoye ko a ina yake, Allah yana ganinsa. Kamar ya ce Allah ce wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, hakika Allah ya kasance bisa ga komai aini mai kulawa ne, mai tsinkaye ne, yana ganin dukkanin ainihi waton abin da muke aikatawa. Wannan zai sanya ya gyara mana rayuwarmu a ɓoye da a kuma cikin sarari. Ko a ina muke zai zamanto cewar ainihi watan muna ƙoƙari mu kamanta abin da yake na daidai, ba za mu ɓuya mu aikata wani abin da yake ainihi watan ba daidai ba aini, domin Allah yana kallon mu. Don Allah ya ce inna Allah kana alaikum raqiba, hakika Allah ya kasance dangane da ku mai kallo ne, mai kulawa ne, mai kiwo ne, yana kula da ku. Shi sa dukkan abin da za ka yi amfani da shi wajen ka gyara al'umma baran addini ne. Ba abin da yake gyara mutane fiye da addini. Duk abin da ba addini ba zai gyara ba. Shi sa za ga ana ta yaƙi a duniya da rashawa da cin hanci da ainihi waton sata dukiyoyin al'umma. To amma tun da yaƙin ba a sa Allah a cikinsa ba, iya kawai abin da ake kallo dabara aka sanya ta isan ma abin, to sai ya zamanto cewar tun da dabara ce da kuma wasu mutanen aka ce su ne masu kula, su kuma masu kulan nan da za su kula ainihi waton kana ganin su suna ganin ka. Don haka ainihi waton kuna ido huɗu da su, kana ganin cewa suna nan ainihi. Don haka da zaran an zo sai ka kauce musu sai ka yi, idan kuma ba ma ka kauce musu ba sai ka iba da kauri sai a zo a raba. Yawanci abin da yake faruwa kenan, cewar wanda ya ibi kaɗan a dirmutse shi, a kame shi, a matse shi, a hukunta shi. Wanda ya iba da yawa da an zo sai ya baje kolin abu ya ce gashi nan aini kaza ne, ku ɗauki naku in ɗauki nawa, shi kenan. Sai da dukkaninsu ba a sa musu ainihi watan wani abu na muraƙaba na Allah ba. Amma in mutum yana jin Allah yana ganinsa, to ba zai ma aikata abin da zai aikata na rashawar ba ko na cin hancin. So da aini waton illar aini da muke ciki musamman a irin ƙasashe na masu tasowa na wannan aini waton almundahana na cin hanci na ainihi wawashe dukiyar jama'a, ba ƙaramin illa ce da take mai da mu baya ba, illa ce da take sanyawa ba ma morar amfani da arzikin da Allah subhanahu wataala ya riga ya ba mu. Saboda gaba ɗaya muna da arzikin amma ba ma amfana. Kowanne abu ya gagare mu, kowanne iri ɗan abin da bai kai ya kawo ba ya gagara. Ƙasar da kuma rashawa da cin hanci bai mata yawa ba, sai ga abin bai gagare ta ba.
Misali aini a wayi gari a ce mutumin da ke da ainihi waton naira ainihi waton 10,000 aljihunsa ya kwanda yunwa, ya kasa samun abin da zai ci ya ƙoshi da shi da iyalinsa, sannan kuma mutumin da ike da naira ainihi 500 ya ci da iyalinsa ya ƙoshi. Wannan ba shakka sai an duba za a ga akwai wata matsalar da ta hana mai 10,000 can ainihi watan ya ƙoshi, dan ba kuɗin ba ne suka gagara. To za ga cewar arziki da abin da Allah ya ba wasu ƙasashe yana da yawa, amma sakamakon rashin muraƙaba, rashin tuna Allah subhanahu wata'ala, sai ya zamanto ba musulmin ba, ba kiristocin ba, ballantana wanda 'yan babu ruwanmu da addini, kowanne gaba ɗaya yana aiwatar da abin da ya ga dama, kuma duk mu jefu a wahala, mu zamanto cewar kowa ina cikin damuwa da tashin hankali. Mafi yawanci aini wani yana ɗauka cewar aini tun da na ci na ta da kai na tara kuɗi da yawa, ta aini wahala ba ta shafe ni ba, ta shafe ka. Ai inda in aka ce ga kuɗin titi ba a gyara shi ya kyau ba aka sace, kai ma titin za ka bi. Inda aka wayi gari aka ce shi kenan a zo a saka aini lantarki ba a saka lantarkin ba, kai ma dole za ka tada inji ka kunna injin ya maka ƙara ilalace, kana faman mai kana faman waye, wanda inda ka da kowa da kowa samu lantarkin shi kenan. Haka idan a fuska ce wacce take aini waton ta abubuwa da yawa na more rayuwa, za ka ga cewar rashin muraƙaba dai a taƙaice tana kawo barazana mai yawa ga aini rayuwar al'umma, saboda wannan shine zai gyara mu aini da yardar Allah. Za mu dasa aya a nan insha Allah, sai a mako mai zuwa za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.